Zuwa yanzu dai ina da naira 35,000.
Me? Ana maganan aure kana maganar 35,000? Ka dube ni mana. Dan Allah, ka kuma duba na. Kana nufin da 35,000 za ka aure ni?
Amma dai kin san har yanzu ina neman aiki, kuma na tabbatar miki da cewa ina gab da samu.
Saurara ka ji, Failusa ba kalar mace da za ta auri mutumin da ya kammala jami'a tsawon shekara 5 bai da abin yi ba ne. Ka dube ni, ka san ai na girme nan.
Ya kamata ki fahimci cewa babu wani abu da yake da tabbas a rayuwa. Kuma idan kika yi haƙuri, da sannu za mu samu canji mai kyau.
Gaskiya ne ka faɗa, amma ina so ka kara duba na da kyau. Ka kalle shigata da irin tsari na. Ai ka san na girmi wannan daɗin bakin naka. Abin da nake so kawai in ga farare a ƙasa.
Me gida? Ana hutawa ne haka?
Ina nan jiya yau.
Dan Allah ka yi haƙuri, ba a so na nake yin dare ba. Yanayin aikin ne zo da haka.
In yi haƙuri. Shi haƙuri ana yin sa ne a bisa laifin da ba a tunanin za a sake maimaita irinsa. Kuma ke kullum kalmar ki kenan, ayi haƙuri, ayi haƙuri. Amina, ni fa har na ma rasa ma fa kalmar da zan faɗa miki da zaki fahimci irin halin da nake shiga a dalilin yanayin aikinki.
Dan Allah ka yi haƙuri ka fahimce ni.
Ba zan taɓa fahimtar ki ba. Har abada ba zan fahimce ki ba in dai zaki maimaita min irin kalmar da kika sa faɗa min ita a baya, kuma ita zaki faɗa a yanzu, ki ce in fahimce ki? Ba zan fahimce ki ba. Kuma ba zan fahimce ki ba, ki fahimci haka. In kuma har zan fahimce ki, to wallahi na zama shashasha.
Nabil.
Na'am kawo.
Ina fata komai lafiya kalau.
Lafiya kalau.
Da farko ina so ka tafi ka je ka tattaro kayanka ka dawo nan gida. Ina da buƙatan in sa maka ido. In sa maka ido dangane da al'amuran rayuwarka. Na biyu, ina so ka tafi ka je ka tattaro ainihin takardun makarantanka domin yi maka biza in tura ka Singapore ka yi karatu. Kuma Nabil, ina fata karatu fa za ka yi sosai.
Ba komai kawo. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Ba komai Nabil. Ai tun lokacin da iyayenka suka rasu sakamakon haɗarin mota, na yi alkawarin zan kula da kai sosai. A yawan tafiye-tafiyen da nake ma shi ne ya kawo kake ganin kamar ban kula da ban damu da kai ba.
Haba dai Alhaji. Ai tun lokacin da muke can, kullum magananka ba ta wuce na Nabil, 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 Nabil.
Haka ne. Hajiya. Ai shi yake masa.
Kai Nabil, yanzu abin da ya kamata ka yi, ka hanzarta maza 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 ka je kwaso takardunka ka kawo mishi.
Ba matsala insha Allah. Na gode sosai kawo. Na gode.
Bari in shiga kawo muku ko?
Masoyiya ta albishirinki, na samu babbar dama.
Shin aiki ka samu a Central Bank ko NNPC?
Ina yayan nan na da nake baki labari. To shine muna albishir na tafiya Singapore don ci gaba da karatuna. Yanzu ma shirye-shirye ne kawai ya rage mini.
Shin ka daɗe kana shirye-shiryen tafiya Singapore ba tare da na taɓa sani ba?
Ba haka bane, ni kaina abin ya zo min ne kamar mafarki. Sai yanzu na samu tabbaci, shine ce bara na garzo don na gaya miki.
Ka kyauta, ni ka ga tafiya ta.
Haba dan Allah, ya zaki min haka?
Ya ba zan maka ba ganda, tafi ka bani.
Ni fa ba tafiya zan yi da baki ba dan Allah, haba.
Dama na yi tunani akan matsalolin da ke damun mu a gidanmu kuma na samu nasarar abin da ya kamata a yi.
Ina jin ki.
Ina tunanin kawai mu nemo 'yar aiki ko da za ta riƙa goge-goge, share-share da dai sauran ayyukan dai.
Kina nufin wacce za ta dinga yin aikace-aikacen gida kenan?
Eh.
Kamar su girki fa, duk ita za ta yi?
Eh, ita za ta yi.
Good. To kamar kula da miji fa, shi ma duk kin sakar mata?
Ni ba abin da nake nufi ba kenan. Ina nufin goge-gogen da gyare-gyaren da sauran abubuwan da maganar abincinka da kuma wasu buƙatunka ni zan maka ai ko?
Amina, don Allah ki fahimce ni, wannan magana da kika zo da ita ko ba za ta yiwu ba, domin ta yi wuri. Ki lura ki gani cewa ke kanki ko wata 6 baki gama cikawa ba a gidan nan har kina tunanin a kawo wata 'yar aiki a gidan nan? Haba da Allah.
Amma ya kaman kai ba ka son in riƙa nemo mana mafita ne akan wannan matsalolinmu. Goge-goge da share-sharen da za ta yi shine wani abu, rage min aiki za ta yi ko?
Ni fa abin da nake son fahimtar da ke a nan shine ke na auro kuma ke nake buƙata a kusa da ni. Ina son zaman ki a cikin gidan nan musamman a kusa da ni, ba 'yar aiki ba. Ban buƙatar aiki kusa da ni. Matata nake buƙata.
Failusa, wai lafiya kike ta wannan tunanin?
Na nake. Ba dole in yi tunani ba. Nabil zai tafi kasan waje ya bar ni?
Nabil dai naki?
Shi fa zai tafi Singapore karatu inda zai je haɗu da wasu matan ya manta da ni.
Shi ne ke ta tunani?
Nana kenan. Abin da nake so ki sani, ina son Nabil har cikin zuciyata. Matsalar dai ɗaya ce, Nabil bai da abin duniya. Kuma kin sani kamar shazumamu nake. Duk inda zaki yake, a nan zaki gani.
Abin da nake so in gaya miki shine shawarar da zan baki. Kadda ki sake ki nuna wa Nabil cewa ba kya farin ciki da tafiyarsa. Ki ƙyale shi ya tafi. Idan ya tafi sai mu san me ya kamata a yi.
Hajiya, na yi duk yadda zan yi domin Failusa ta fahimce ni, amma abin ya gagara.
In ban da abin Failusa, wannan ai ba abin damuwa ba ne. Ni a tunanina ma, farin ciki ai ya kamata ta yi. Ko ba komai, tafiyar na ita ku ce gaba ɗaya. Domin idan har tafiyar nan ta yi kyau, ita ma ai moriyarta ce.
Hajiya, ni da wani tunani na yi, me zai hana kawu ya je samu kawunta domin su yi kyakkyawar magana tsakaninsu?
A ina mahaifanta suke?
A hannun kawunta take. Iyayenta gabaki ɗayansu ba 'yan garin nan ba ne. Amma abin da na fahimta, kamar komai nata a hannun kawun nata yake. Don ina tunanin kamar shi ne wuƙa shi ne nama.
Nabil, ba na tunanin hakanka zai cimma ruwa. Ka dai san halin kawunka. Kaifi ɗaya ne. Idan har ya riga ya ginda ya au, ba mai iya ketara shi.
Kaga kuwa zai wuya ya je ya samu kawunta akan su yi magana aurenka. Domin shi yanzu maganan karatunka ne kawai a gabansa.
Hajiya, dan
Kai Nabil, kar ka yaudari kanka akan abin da zai maka wahalar samu. Ni shawarar da zan baka, ka tattara maganan yarinyar nan gaba ɗaya ka ajiye shi a gefe. Ka je ka fuskanci ƙalubalen karatun da ke gabanka. Idan har Allah ya sa kana da rabon yarinyar nan, in ka je kai karatun ka dawo, sai ka zo ka aure ta. In kuma har ka dawo ka zo ka tarar ta yi aure, sai ka nemi wata ka aura. Ga mata nan da yawa a gari burjik.
Maryam! Maryam! Maryam!
Hello?
Maryam, ina kike, kina sama ne?
Honey, wata friend ina ne da muka yi irin 2 years ba mu haɗu ba, shine ta zo nake ɗan nuna mata wuraren shaƙatawa.
Ha! Ke da na gaya miki cewa kanina zai dawo ne? Na gaya miki cewa ya kamata ki tsaya ki gyara gida, ki dafa mai abinci, ki shirya guri, amma sai zo ta da falo akai. Kin ga Allah kike gaya mata magana, kake ba ta magana, kake gaya mata magana. Me aka? Ya ke son yanzu?
Honey, sorry dalla, sorry, ka ɗan gyara gidan ka gyara ka gyara. Okay, tunda ma na san kana na ai na san ka riga ka gyara.
Da kai.
Oh, to sorry, sorry, sorry. To kai haƙuri ka gyara, ka gyara, ka gyara kawai ko ka gyara eh.
Gaskiya na auro kai na tsiya.
Kar da a ce da mijin ke waya.
Shine. Kake damu, je nuna miki wajen su bururruka ko?
Shi kenan ba. Yana ka tashi da sassafe haka.
Wallahi tafiya ce ta kama da sassafen nan, so nake ma in yi sauri in bi jirgin safe.
Jirgi kuma? Dama za ka yi tafiya shine baka sanar da ni ba?
Jiya da yamma ne a ofis. Wallahi tafiyar ta zo da gaggawa, shine yau da safe zan tafi.
Wannan ai ba magana ba ce. Kuma me kake nufi ma tukuna?
Jiya fa da na dawo ke kina ina? Har bacci ya kwashe ni biki dawo ba. Sannan na yi bacci lokacin da kika dawo. Mai bacci kuma kin ga ba shi da hurumin da zai faɗi cewa zai yi tafiya ko kuma wani abu zai faru.
To amma ai da sai ka kira ni a waya ka sanar da ni.
In kira ki a waya? Amina, bari in sanar da ke wani abu. Mahaifinmu mu 10 ya haifa. A cikin mu 10 nan kuwa ba mu taɓa ganin ya yi mu'amalar gudanar da al'amuran iyalansa ta hanyar waya ba. Ni kuma tsarinsa zan bi.
To a gaskiya ni dai ba mun adalci ba gaskiya.
Adalci? Amina, ke da bakin ki faɗan kalmar adalci ba mu ki adalci ba? Dama kin san kalmar adalci? To ban yi ba. Idan ke ba adalci ki. Zan tafi idan na sauka. I'll let you know.
Amina, ya na ga kin yi shiru ne ko ba kya jin daɗi ne?
Lafiya ta ƙalau. Kawai matsalar da muke fuskanta ne ni da mijina ke damuna.
Me ke faruwa ne?
Matsalar lura da gida, share-share da dai sauransu sakamakon rashin zamana a gida saboda aikin da nake yi.
Kamar ya fa?
Yana ƙorafi dai akan gyare-gyare, share-share da dai sauransu dai ayyukan gida. Ni kuma na ba shi shawara akan mu kawo 'yar aiki, ya ƙi amincewa.
Ki manta da maganar yar aiki. Za a sama muku mai aiki na tsatsiya wacce kuke buƙata, amma fa ba yarinya ba.
Kina nufin babbar mace mai hankali?
Ba ki da labarin yanzu akwai kamfanonin da suke da ma'aikata ƙwararru wanda suka san yadda ake lura da gida da kuma gyara shi? Sai dai fa suna da tsada.
Ina za a samu su kawai yanzu? Idan dai kuɗi ne ba matsala ba ne. Kawai a nemo su.
To shi kenan.
Ba dai tunda na fita ake wanke-wanken nan ba.
To, ka san abin ne.
Allah da iko yake. Muna je gurin.
Kawu, san da zuwa.
Yau wannan ne. Felusa.
Na'am. Zan je gidan suna ne, ka san aikin nan har yanzu ba a samu ba.
Kai. To, sai kin dawo. Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
Ab, Felusa, ka da Allah. Ina da akwai magana da ke so mu yi. Felusa.
Na'am kawu.
Wai dan Allah samarin da kike tarawa a tsofar gidan nan, kina ganin za su haifi miki ɗa mai ido?
Kawu, ban gane abin da kuke nufi ba.
Baki fahimci abin da nake nufi ba? Abin da nake nufi, wa'innan samarin da suke zuwa gurinki masu manya-manyan takalma. Kaga wasu da ɗan tsigigin wando, shi bai sauka ƙasa ba, kuma shi ba a sama yake ba. Ba abin da zaki samu a gurinsu, sai gara su ma su sama a wurinki. Kin ji gaskiyar lamari.
Gaskiya ne mai gida. Dama irin faɗan da nake mata ko da wani lokaci kenan. Ba a minti 5 gidan nan ko minti 10 sai an aiko daga waje ana kiranta. Ka san ma abin da yake ɓata min rai?
A'a.
Kwanaki da na leƙa waje na ganta da wani ɗan tsigigin yaro. Ai wannan yaron bai wuce a ce ma ta haife shi ba. Ina amfanin wannan?
To kin ji fa. Ya kamata a ce yanzu kin san cewa ke ɗin nan ba ƙaramar yarinya ba ce, babbar yarinya ce. Sai da in kin raina kanki.
Shikenan kawu, na gane abin da kuke nufi. In Allah ya yarda ba zan sa ku kunya ba.
Yawwa Failusa. Shi yasa nake son wallahi tallahi. To Allah ya maki albarka. Allah ya maki albarka. A dawo lafiya.
Mai gida?
Na'am.
Amma fa na ji daɗin wannan huɗuba da kai mata fa. A ce mai ƴa kaman wannan zuƙeƙe yarinya a ce yana cefa ne a gidansa? Ai bai kamata ba.
Gane min hanya.
Ai kaga bai kamata ba ko?
Don Allah gane min hanya wa makahu ya zo.
A to.
Sai na zan canza mata alƙibla da tunani.
Yawwa, haka nake so.
Bari in shiga ɗaki. Ina akwai magana da za mu yi.
To shikenan. Bari in yi ƙoƙari ni ma an gama wanke-wanken nan mu zo mu tattauna.
To shikenan kammala.
Ka ji yarinya haka wannan zuƙe.
Abin da yake son ki gane, ayyukan gidan ne gaba ɗaya ba iya shi zan dinga yi ba. Kwata-kwata ban iya kinsa komai a muhallinsa ba. Shi yasa nake da buƙatar kawai in samu wacce za ta iya aiki, wacce kuma ta iya sosai fa, ba wai irin wacce sai an koya mata ba. Kin gane ko?
Da ki. Don haka nake gabatar miki da ma'aikaciyar mu Failusa. Ita ce babba a wurin aiki.
To, ya kike ganin abubuwan za su tafi?
Za ta dinga zuwa sau biyu a sati. Amma kuma idan kina buƙatar ta saɓanin haka, za ki iya kira na a waya.
To shi kenan. Ba damuwa, ba damuwa ai, har ma yayi.
Akwai maganar da nake so.
Ina jin ki.
Ka yi haƙuri. Ban faɗa maka ba kafin ka yi wannan tafiyar taka. An ƙara min girma a ofis ɗin a matsayin branch manager.
A kin ga dakata, dakata. Ba na buƙatar wannan labarin, ki canza wani labari.
Mun yi magana da ƙawata, mun tattauna akan matsalolin da muke fuskanta da ni da kai a gidan nan. Kuma kamar yadda ka faɗa, ita ma ta nunar min cewa ɗaukan mai aiki ba shi ba ne. Amma za mu iya nemo irin mutanen da dama hakan aikinsu ne, gyare-gyare da ka gane gyara gida.
Har yanzu dai kina nan akan bakarki na cewa za ki je ki ɗauko 'yar aiki ta zo ta yi aikin da ya dace ke ki a gidan nan, shi za ta yi.
To Aminu, ai ban ga aibin hakan ba.
Ok, baki ga aibin haka ba. Dan me yasa ke ba za ki yi ba idan ke baki ga aibin hakan ba?
Ai sai na sanar da kai na nemi izini ko?
Ya na iya. Ki je ki ɗauko ta. Ki je. Amma fa ina son sanar da ke wani abu. Wannan abin da ya shafe ki ni bai shafe ni ba. Matsalar ki ce ba matsalata ba. Ki je ki ɗauko duk wanda kika ga daman ɗaukowa ki zo ki kawo ta gidan nan ta yi aiki kuma amma fa ki sani aikin da ya kamata ki yi shi za ta zo ta yi. Wannan matsalar ki ce ba matsala ta bace. Ku je can ku sasanta.
Gashi dai kuna gani ina da mata cikin gida. Mata ta ce ta aure na ajiye a cikin gida. San bata da lokaci na waje ko cikin gida. Ya zan in kira yi kaina da sunan mai gida. Mata ta ki kula da kanki wata ran ba za na jira ba.
Mijina zo ka zauna ka ji zancen da za na yi. In ka ce mini ban da lokacin ka lokacin wa za na yi. Kai ka sani aikin ofis shine sauyin yanayi. Idan ka ce kayo daɗi mai gida ya zanayi. A ɓangaren girkin gidanka mai gida ba a bar ni ba.
Kun ganni ina gida in fita ko in yi kwanciya. Matar gidan ba ruwanta sai dai ta yi kwanciya. Ɓangaren girki ba ta iya ba balle ta sha miya. Yala balla gaza babu wanka balle kwalliya.
Tashi ka tashi mai gida, ka ci abinci ka sha ruwa, ba na son rabo da kai, ko da ka fita kasuwa. Ni ganin ka nake, so kullum shi ke sa gamsuwa. Bari in tashi, in wanka in raka ka unguwa. Alfahar nake, ni da mijina mutuka raba.
Hakika Nana, kin mun zaɓi mai kyau. Dan na ga alamun gidan akwai alamun nasara a cikinsa.
Allah ko Failusa, ki ce muna shirin kwasan nairori.
Kwarai kuwa, Na ga alamun mai gidan ba za a sha wahalan shawo kansa ba.
In dai ke ce Failusa, ai ba na jin ki, domin ko duk wani namijin da zai ganki, in dai zai miki kallo na tsanake, dole hankalinsa sai ya dawo kanki.
Na gode, uwar ɗakina.
Failusa, ina son ƙara miki wani aiki idan ba za ki damu.
Ba dai irin wannan aikin da kika samo min ba.
Shi ne.
Kina ganin ba zai min yawa ba?
Kin sani aiki idan har na ƙaruwa ne, ba na raina shi.
Haka ne, yawwa, don Allah ina son miki wata tambaya. Me a tsakaninki da Hajiya Maryam wacce nake aiki a gidanta? Ya dangantakanku yake da ita?
Ki bar wannan maganan kawai, mu yi abin da ya dame mu yanzu.
Allah ko?
Wato yau muna da wani gagarumin taro ne. Tun da na shigo harkar kasuwanci, ban taɓa halarta wani babban taro kamar shi ba. Saboda taro ne wanda ya tara mutane daban-daban na sashen duniya 'yan kasuwa. Da jajayen fata da baƙaƙen fata.
Okay. Ina ji, ina ji, ina jin ka sosai.
Amma wannan shigar da na yi ta yi?
Wannan shiga ai ko ka san waje da ka fita ma ai sai haka.
Amma fa ku yi haƙuri da kasalan da da zan yi. Idan da wannan shigar za ka halarci taron da kake magana a kai, to akwai buƙatar canza hula don bata dace da shigar ba. Za ki iya ban izini in shiga in canza masa wanda na ga ta fi dacewa da shi?
Ba damuwa, ba damuwa, aikin ki ne ai.
Izini na biyu, zan iya shiga ɗakinsa in ɗauko wanda ta fi dacewa da shi?
Aikin ki ne. Aikin ki ne ai, dan haka aka biya ki. Za ki iya.
Bari in cire wannan kafin ta zo. Sai na dawo.
Nabil, na fahimci karatunka ya fiye maka ne, kuma hakan da kai ba ƙarya ba ne. Don haka idan ka kammala karatun sai ka nemi ‘yar uwarka da ta yi karatu ka aure ta. Dama haka duniya take. Malam sai malam, talaka sai talaka, attajiri sai attajiri. Ni kuma ka bar ni, na san yadda zan cire kaina da irin sirrin da Allah ya mun.
Failusa, ni ya fi cancanta da dukkan waɗannan da kika lissafa a tunaninki.
Malamin ko attajirin ko talaka, a wani matsayi kake da ka fi cancanta da ni?
Matsayin da nake ya fi dukkan waɗannan matsayin da kika lissafa. Domin ku zuciyata da taki abokan juna ne, hasali ma sun zama 'yan uwa.
Nabil, tuni na ɗauki almakashi na yanke abokantakansu. Na ɗauki gatari na datse ‘yan'uwantakansu, don haka kai gabas na yi yamma. Kuma ba za ka ji na faɗa maka, kar in sake ganin kafanka a ƙofan gidan nan. Idan ka zo duk abin da ya same ka kai kuka da.
Hajiya san da zuwa.
Yawwa, Fahimta, ba ki tafi ba yanzu?
A'a, dawowa na yin karɓo wasu ɗan kuɗaɗe a hannunki.
Amma me yasa baki tambayi mai gidan ba?
Gani na idan na yi hakan ba za ki ji daɗi ba ne shi yasa.
To ai da ni da shi duk ɗaya ne, nan gaba idan buƙatar hakan ta taso, ki tambaye shi ba matsala. Amma dai ba za ki bar gidan nan a cikin daren nan ba saboda na ga dare yayi, saboda haka ki bari ki kwana sai gobe ki tafi ko?
Ba wai na ki ba ne, matsalar dai ban zo da kayan bacci na ba ne.
Shi ma wannan babu matsala, mu je zan zaɓa miki daidai wanda ya miki ko?
Amina, me yasa wannan yar aikin taki mai sunanta Pelusa ko? Me yasa har yanzu ba ta tafi gida ba?
Ni na ce mata ta kwana saboda ta yi dare.
Ta kwana a gidan nan.
Gobe sai ta wuce.
Amma kwananta nan ba matsala?
Ba komai.
Ke? Me kawo kika zago faɗa ki na ba sallama ba magana ba komai?
Ka yi haƙuri. Na zo ne in faɗa maka an kammala abinci.
Kin kammala abinci.
Honey, ina son sanar da kai, Daddy ya kira ni jiya. Ya ce min yana da so ya buɗe wani sabon kamfani kuma suna na ya saka a ciki. To ina so in zo ne in shirya duk wani shirye-shiryen da za a yi na bikin buɗewa saboda in kasance a wajen.
Mahaifinki yana buƙatar ki je ki wani abu. Kamata ya ce ni ya kira ni ya sanar da ni ko kuwa?
Me ne matsalarka? Dan mahaifina yana buƙata na kusa da shi? Ai ba wani abu ne, kar fa ka manta mahaifina ce, ni ɗan shi ce fa.
Duk da dai mahaifinki ya taka muhimmiyar rawa a rayuwata. Amma ina ganin wannan wani hurumi ne da ya kamata a ce an sanar da ni kafin a zartar da hukunci.
Wai me ya kai irin wannan maganganun ne haka?
Saboda ana so a shiga riga alfarmata ba tare da kuma an bani dama ba.
Alfarma? To ina so ka sani, duk mutumin da yake da alfarma yana da wani abu ne. Kai kuma ba komai kake da shi ba. Alfarmanka ƙarƙashin mahaifina ne. Alfarmanka ƙarƙashin inuwar mahaifina ne, baka da wata alfarma bayan wannan. Inda haka dama sai baka a rana.
Ba ni da komai, ba kowa ba ne ni, ba ni da wata alfarma, amma yanzu ko ana so ko ba a so dai an shigo hurumin da dole sai na ba da izini saboda ni ne mijinki, sai kuma da na ga dama.
To ni dai zan je, zan shirya zan je. In ya so, in kana so a bi alfarmanka, sai ka mayar da duk mahaifina abin da kake da shi nasa da ka mallaka, sai ka mayar masa, sai ka yi iko da ikonka. Amma yanzu baka da wani iko. Sannan ina so in sanar da kai, tamarin juice ɗina ya ƙare. Orange juice na baya min daɗi. Dala na da buƙatar canji.